Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana kai tsaye daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa har yanzu tana aikewa da jihar Rivers kuɗaɗen wata-wata da ake aikewa kowace jiha a ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce yana sane da halin yunwa da ake ciki a Najeriya. A nan ma dai Shugaba Tinubu ne ya buƙaci da Majalisar Dattawa ta amince masa da naɗin Oluyede a matsayin babban hafsan sojin ƙasar nan. Jam'iyyun siyasa a jihar Ondo sun nuna goyon bayansu ga nasarar gwamna Aiyedatiwa da ya samu a zaɓen jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 21 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuwa kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta yi ƙarin bayani akan daina tura jihar Rivers kuɗaɗen wata-wata daga tarayya. Daraktan yaɗa labaran ofishin Akanta Janar na tarayya Mr. Bawa Mokone ya bayyana hakan a yau Asabar ga jaridar Tribune. Bawa ya bayyana cewa har yanzu gwamnatin tarayya tana aikewa da jihar ta Rivers kuɗaɗen bisa wani rahoto da ke nuni da cewa an daina baiwa jihar ta Rivers kuɗaɗen wata-wata. Daraktan ya ƙara cewa har kawo yanzu gwamnatin na ci gaba da aike da kuɗaɗen watan Oktoba wanda asusun gwamnatin tarayya ke baiwa jihohin ƙasar nan da ƙananan hukumomi. A cewar Bawa, jihar Rivers ita ma za ta samu nata rabon sakamakon ƙarar da aka yi a kan hukuncin kotu da ya baiwa jihar ta Rivers kuɗaɗen wata-wata. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nemi da Majalisar Dattawa da ta tabbatar da Laftanar Janar Olufemi Oluyede a matsayin babban hafsan sojin ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce shugaban ya aikewa da majalisar wasiƙa a hukumance domin tantancewa tare da tabbatar da Olufemi a matsayin sabon babban hafsan sojin ƙasar. Sanarwar ta bayyana cewa matakin Shugaba Tinubu ya yi daidai da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Shugaban ya aikewa da majalisar wasiƙar ne a jiya Juma'a, inda kuma yake nema da majalisar da ta tabbatar da Oluyede a matsayin babban hafsan sojin ƙasar, bisa tanadin sashi na 218(2) cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da kuma sashi na 18(1) cikin baka na dokar sojin ƙasar. Idan ba ku manta ba dai, tun a ranar 30 ga watan Oktoban shekarar nan Shugaba Tinubu ya naɗa Oluyede a matsayin babban hafsan sojin ƙasar na riƙo bisa rashin lafiyar da Laftanar Janar Taoreed Lagbaja da ke kan matsayin yake fama da ita, inda kuma ya rasu a ranar 5 ga watan nan na Nuwamba da muke ciki. A nan ma dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa 'yan Najeriya sun kusa darawa sakamakon wasu tsare-tsare da gwamnatinsa ke ɗauka domin kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a birnin Rio na ƙasar Brazil a wani taro da ya halarta. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X a jiya Juma'a, shugaban ya ce tabbas ana fama da yunwa a Najeriya, amma gwamnatinsa na ɗaukar matakin kawar da yunwa a wato yunwa da rikicin manoma da makiyaya a ƙasar. Shugaban ya ce bisa wasu shirye-shirye da gwamnatinsa ke yi a kan lamarin, nan ba da daɗewa ba za a samu sauƙin tsadar rayuwa da ake fama da ita, tare kuma da samar da hanyoyin kawo bunƙasar fannin noma da kiwo a Najeriya.
Shugaba Bola Tinubu ya ƙara cewa shugaban na wato ya ƙara da cewa wato Shugaba Tinubu na wannan kalami ne a ƙasar Brazil a lokacin da yake ƙulla wata yarjejeniya domin inganta fannin sarrafa nama da kamfanin JBS SA da ke ƙasar ta Brazil. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV kai tsaye. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarin shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Malam, ba ni furan nan, to gata, ba ni wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, oh, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja mai gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria. A Katsina ma za ku same shi a Dabai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne a birnin Rio na ƙasar Brazil a lokacin da yake sanya hannu kan wata takardar yarjejeniya da gwamnatin Najeriya ta ƙulla da kamfanin JBS SA a ƙasar. Shugaban ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali ne wajen jawo masu zuba hannun jari a ɓangaren kiwo da nufin kawo ƙarshen yunwa da talauci a Najeriya. Shugaba Tinubu ya ce a halin yanzu gwamnatinsa na ƙoƙarin ganin ta magance matsalar da ta addabi al'ummar yankin Afirka ta rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ya haifar da asarar rayukan mutane masu yawa. A cewar Shugaba Tinubu, suna ƙoƙarin ganin sun canza yawaitar rikice-rikicen zuwa zaman lafiya da kuma samun ƙofofin bunƙasar tattalin arziki, kuma matsalolin ƙasar sun zo ƙarshe. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci da kamfanin da ya yi duba da damarmakin zuba hannun jari da ake da su a ɓangaren kiwo a Najeriya. Shugaba Tinubu ya bayyana wa jagororin kamfanin cewa Najeriya ta shirya tsaf domin yin kasuwanci da su, tare da ba su tabbacin samun riba mai yawa matuƙar suka zuba jari.
Kamfanin GBSS na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sarrafa naman shanu guda uku na farko a duniya. A nan kuma, haɗakar 'yan takarar gwamna a jihar Ondo na jam'iyyun siyasa daban-daban na jihar sun nuna goyon bayan su ga nasarar gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa. Haɗakar 'yan takarar na jam'iyyun NNPP, APGA, LP, APM, AA, APP, ADP, ADC, YPP wato YP da YPP, BP da kuma ZLP ne suka bayyana hakan a jiya Juma'a a lokacin wato a yayin wata ganawa da suka yi da Aiyedatiwa da shugabannin jam'iyyunsu a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar. A yayin taron, 'yan takarar sun bayyana amincewarsu da nasarar Aiyedatiwa da ya samu a lokacin zaɓen jihar, tare da bayyana ƙudurinsu na haɗa kai don yin aiki tare domin ganin sun gina sabuwar jihar tasu. 'Yan takarar jam'iyyun sun kuma buƙaci da Aiyedatiwa da ya tafi da sauran jam'iyyun siyasa na jihar da su yi wato da suka yi takara da shi. A jawabin gwamna Lucky Aiyedatiwa ya nuna jin daɗinsa bisa goyon bayan da abokan takarar tasa suka yi da shugabannin jam'iyyunsu, inda kuma ya bayyana cewa zai tabbatar da ganin ya haɗa kai da su da kuma masu ruwa da tsaki na jihar domin ciyar da jihar gaba. A nan kuma, kamfanin raba hasken wutar lantarki na ƙasa TCN ya bayyana cewa wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun sake kai hari kan wani daga cikin layin wutar lantarki na kudancin ƙasar nan. TCN ya bayyana hakan ne ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook a jiya Juma'a, inda ya ce baya ga lalata layin wutar, maharan sun kuma saci wasu daga cikin kayayyakin gyaran. Kamfanin ya ce 'yan ta'addar sun yi aika-aikar ne a layin wuta na Ahude Yenagoa da ke jihar Bayelsa a lokacin da ake kan gyaran sa. TCN ya ƙara cewa maharan sun yi ɓarnar ne tun a ranar 19 ga watan Nuwamban nan a cikin dare. Lamarin kuma ya shafi layukan wuta na 29 da na 30 da ke yankin, tare kuma da sace 1/3 na kayayyakin da ake gyaran wutar da su. A cewar kamfanin, bayan wato afkuwar hakan sun ɗauki matakan sanya tsaro a yankin Ula Ikata na ƙaramar hukumar ta Ahoada ta Yamma a jihar. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran rana na Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu cikakkun labaran. Fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya.